أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Jama'a masu sauraren mu a wannan gidan nan mai albarka, wato Mai Nasara Alfalaki wal Asrar 1 TV. Muna yi maku barka da wannan yammaci, kuma muna yi wa kowa fatan alkhairi. Muna addu'a, muna roƙon Allah da dukkanin bukatunmu na alkhairi, ya Allah Ubangiji ka biya mana. Dukkanin abin da ya fi ƙarfinmu, Allah Ubangiji ka iya mana. Ya Allah ka ba mu lafiya da zaman lafiya dan girman Alkur'ani, dan alfarma Sayyidina Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Jama'a masu sauraren mu, abin da muka zo maku da shi a wannan yammaci shine sirrin samun jalabi mai kyau kuma da samun karɓa a wajen kasuwanci. Insha Allah tabaraka wa ta'ala, idan kai wannan sirrin, Allah Ubangiji zai buɗe maka hanyoyi na samun arziki sosai, hanyoyi na samun kuɗaɗe. Yalla kana harka kasuwanci ne, ko kana sana'a hannu ne, ko kana aikin kwangila, in Allah ya so ya yarda, idan kai wannan sirrin da yardan Allah, sai ka ga Allah subhanahu wa ta'ala ya buɗe maka kofofi na samu. Allah Ubangiji zai buɗe maka hanya. Inda ya kasance kana harka kasuwanci ba ciniki, ka yi ƙoƙari ka yi wannan aikin kwana 7. Insha Allah za ka samu sauyi da yardan Allah. Amma ba tare da ɓata lokaci ba, kafin mu je kan bayani yadda wannan sirri mai albarkan yake, in dai wannan shine farko shigowarka wannan gidan nan mai albarka, dan Allah a yi mana subscribe, a danna mana kararrawa domin shirye-shirye mu ya dinga zo maku kai tsaye inda muka saka. A yi mana liking, a yi mana sharing dan mutane da yawa su amfana da wannan sirri mai albarka. Yadda ake yin wannan sirrin shine kamar haka. Wannan sirrin ana yin sa ne kafin sallar asuba, misalin wajen ƙarfe 4:30 zuwa ƙarfe 5, kafin a ce limami ya shiga cikin masallaci ake yin wannan nafila. Insha Allah tabaraka wa ta'ala, da asuba idan ka iso masallaci, kafin a ce an kira a salatu, sai ka tada nafila raka 4. Idan ka tada nafila raka 4, raka ta farko ana karanta Fatiha kafa 1, Ayatul Kursiyu kafa 1. Raka ta biyu Fatiha kafa 1, Inna anzalnahu shi ma kafa 1. Bayan in kai sallama sai ka yi miftahul amal, wato istighfari kafa 100, a salati annabi kafa 100, sai la ilaha illallah kafa 100. Bayan haka sai ka fara yin wuridi ya Allahu ya wadudu, ya Allahu ya wadudu, ana yin 550, 550. Sai ka yi haka har tsohon sati ɗaya. Insha Allah tabaraka wa ta'ala, in dai hanyoyin buɗi, in dai hanyoyi na samun kuɗi ya rufe, ka yi wannan sirrin, Allah zai buɗe maka wannan hanyar. Sai ka ga kana samu karɓuwa a wajen mutane, mutane suna zuwa gurinka, ana neman ka da alkhairi da yardan Allah. Jama'a, a yi ƙoƙari a yi wannan addu'ar, kuma idan za ka iya mai da shi lazimi yana da kyau sosai. Idan ka mai da shi lazimi ya kasance kullum kana aikata wannan sirrin, ba za ka taba rabuwa da kuɗi ba. Kafin ka gama kashe wani, sai wani kuɗin ya shigo da yardan Allah. Allah Ubangiji ya ba mu sa'a da nasara, kuma Allah Ubangiji ya ba mu ikon aikatawa dan alfarma Sayyidina Muhammad Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. A nan muka kawo ƙarshen bayanin wannan sirrin mai albarka. In dai akwai abin da baka gane ko baka fahimta ba game da wannan sirrin, za ka iya tuntuɓar mu a kan lambar wayar mu ko a tura mana sako a kan WhatsApp number ɗinmu don neman ƙarin bayani. Kuma in dai wannan shine farko shigowar ka wannan gidan nan mai albarka, dan Allah a yi mana subscribe, a danna mana kararrawa domin shirye-shiryen mu ya dinga zo maku kai tsaye inda muka saka. A yi mana liking, a yi mana sharing don mutane da yawa su amfana da wannan sirri mai albarka. Allah Ubangiji ya ba mu sa'a da nasara, dukkanin addu'o'in mu ya Allah ka amsa mana, ka biya mana bukatun mu.
Ba dan halinmu ba, muna mai tawassuli da shugabanmu Sayyidina Muhammad Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wasallim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.